Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Maficin Kaba akwai wata 'yar budurwa mai suna Saratu. Saratu marainiya ce, da ita da ɗan ƙaninta mai suna Abdulhadi. Tare suke rayuwarsu su kaɗai, ba su da uwa, ba su da uba. Saratu jajirtacciyar yarinya ce wacce take dagewa domin ganin cewa ta ciyar da kanta da ita da ɗan ƙanin nata. Ita ce shiga nan shiga can, yi wa mutane aikace-aikace, ta je rafi ta ɗebo musu ruwa su ba ta lada, ta yi musu wanki, ta yi musu wanke-wanke, gyare-gyaren gida, duk wasu aikace-aikace da kuka sani Saratu takan ɗan yi a gidajen ƙauye domin a ba ta lada ta samu ta ciyar da kanta da ɗan ƙanin nata. Wani zubin ma har talla take karɓa ta je ta yi wa mutane. In ta samu ta siyar da abin da aka ɗora mata, sai ta kawo wa mai kaya kuɗi a raba a bata nata. Haka dai, haka dai, haka dai. Tun tana samun aikin har wata rana ta daina samun aikin, wato ayyukan suka daina samuwa. Rayuwa ta yi wahala sosai. Abinci ma gagararsu yake, balle wasu ababen more rayuwa. Wata rana sai Abdulhadi ya samu ‘yar uwar tasa, ya ce, "Yaya Saratu, mu ɗan yi ƙaura daga wannan ƙauyen namu mu tafi ƙauyen da ke ƙetare. Ko kya ci gaba da samun abin yi, ni ma gashi na ɗan kawo ƙarfi ko yaya, zan ɗan dinga yin aikace-aikace ina taimakawa domin mu samu mu rufa wa junanmu asiri." Duk da cewa Abdulhadi ƙanƙanin yaro ne, amma yana da hankali kuma yana tausayin ‘yar uwar tasa wato Saratu. Saratu dai da ta duba ta ga hakan ne, ayyuka sun daina samuwa a wannan ƙauyen nasu. Sabida haka sai ta ji shawarar ɗan uwan nata. Wata rana suka haɗa kayansu, suka shiga daji suka kama hanya. Ba su san inda suka nufa ba, amma dai sun san cewa duk ƙauyen da suka samu da ke kusa za su tsaya a nan domin ta jarraba ta gani ko za su samu ingantacciyar rayuwa a can. Sabida haka Saratu ta ja ɗan uwan nata suka yi ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya. Babu dare, babu rana. Su je nan su huta, wani zubin su kwana a ƙarƙashin bishiya, wani zubin su kwana a cikin kogo. Haka dai duk inda dare ya musu, Saratu sai ta kwance mayafinta ta shimfiɗa wa ɗan ƙanin nata. Su kwanta, in ya so washe gari sai su ci gaba da tafiya. Ana haka, ana haka, ana haka har guzurinsu ya ƙare. Sai suka zamana ba su da abinci, ba su da abin sha a cikin wannan dajin. Suka yi ta tafiya a haka har suka gaji liƙis. Daga ƙarshe Abdulhadi ya ce wa ‘yar uwarsa, "Yaya Saratu, anya kwa ba mutuwa zan yi ba? Don Allah ki nemo min ruwa in sha ‘yar uwa, idan ba haka ba zan mutu. Yunwa nake ji, ki nemo min abinci." Shikenan sai Saratu ta waiga bayanta, sai ta ga wata bishiyar tufa, amma wannan bishiyar tufa, tufa ƙwaya biyu ne kacal. Sabida haka sai ta hau ta tsinko musu, sai ta bashi guda ɗaya, sai ya cinye, ita kuma sai ta ɓoye nata. Sai Abdulhadi ya ce, "Ya Saratu, ke baki ci naki ba?" Sai ta ce, "La, da baka kallo na cinye." Ba haka ba ne, bata cinye ba, ta dai ɓoye ne saboda ta san wataƙila ƙanin nata nan da an jima kaɗan zai sake buƙatar abinci. Ita ta ƙwammace ta haƙura ɗan uwan nata ya ci. Allah sarki. Bayan ta bashi wannan tufan ya ci, sai ta tambaye shi, "Shin ka ji ƙarfi za ka iya ci gaba da tafiya?" Ya ce, "I, na ɗan samu kuzari kaɗan yaya Saratu, na gode." Ta ce ba komai, suka ci gaba da tafiyansu. Amma dai wannan karan ba yunwa ba ne ya ishi Abdulhadi, ƙishirwa ce ta ishe shi. Sabida haka ya tsaya ya ce wa ‘yar uwar, "Yaya Saratu, dan Allah dan Annabi ki nemo min ruwa in sha, ina jin mutuwa zan yi." Kawai sai ya hango wata tsohuwa a ƙarƙashin bishiya ta zauna da ɗan ƙwaryar ruwa a gabanta. Yana ganin ta kuwa sai ya ce wa ‘yar uwarsa, "Ya Saratu, kin ga waccan matar tana da ruwa, ita kuma tsohuwar makauniya ce. Tana dai zaune ne da ƙwaryar ruwa a gabanta ba ta ganin kowa." Shi ku Abdulhadi yana ganin haka, da dai ya hango ruwan nan ya gaya wa ‘yar uwarsa ya ce, "Ya Saratu, kin ga ruwa a gabanmu." Ya yi maza ya je ya ɗauki wannan ƙwaryar ya kafa baki ya shanye shi tas. Yana shanyewa ‘yar uwarsa ta ce, "Haba Abdulhadi, bai kamata ba, ai da sai ka tambaye ta duk da ba ta gani ai tana ji. Sai ka buɗe baki ka ce, 'Baba, don Allah ‘yan man ruwa in sha.' Haka ake yi, ba wai ka ɗauke ruwanta ka shanye mata ba." Abdulhadi ya ce wa ‘yar uwarsa, "Yi haƙuri ‘yar uwata, gani nake idan ban sha ruwan nan ba zan iya mutuwa. Ki yi haƙuri."
In Allah ya yarda ba zan sake yin haka ba. Sannan ya juya ya ce wa tsohuwa, "'Yar tsohuwa, ki yi haƙuri, ki yafe min. Na sha ruwanki ba tare da na tambaye ki izini ba. Ƙishirwa ne ya min yawa. In Allah ya yarda ba zan sake haka ba." Tsohuwa dai bata ce komai ba. Ita ma dai Saratu ta ba wa tsohuwa haƙuri, ta ce, "Baba, don Allah ki yi haƙuri, yarinta ke damunsa. Amma na masa faɗa, in Allah ya yarda ba zai sake yin hakan ba." Bata dai amsa musu ba. Sabida haka Saratu ta ja ɗan uwan nata suka ci gaba da tafiya, sai dai ba sai nisa ba kwata-kwata. Kawai sai wannan tsohuwar ta rikida ta zama aljana. Ashe ba mutum ba ce, aljana ce, kuma aljanan ma muguwar aljana. Sabida haka ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Ha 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 ha. Ta ce, "Ka sha ruwana ba tare da ka tambaye ni ba, to yanzu ka jira ka ga abin da zai same ka." Tana gama faɗin haka kuwa Abdulhadi ya fara tari. Ya dinga tari, ya dinga tari kamar zai yi amai. Saratu ca take, "Sannu, sannu Abdulhadi, sannu." Tun tana ce masa sannu har abin ya zo ya fara bata tsoro. Tarin fa bai tsaya ba. Ya buɗe baki kenan zai yi magana, kawai sai ya ga a maimakon magana kukan akuya ke fitowa daga bakinsa. Ai kuwa kafin ka ce kwabo Abdulhadi ya rikida ya zama ɗan ƙaramin akuya. Tana ganin haka ko wannan aljanar ta dinga dariya, ta dinga dariyar mugunta, ta ce, "Kash, ai ni ɗan ƙaramin doki ma na so in mai da kai, inda doki ka zama sai na fi samun kuɗi. Amma ba komai, akuyar ma ba laifi. Idan na sai da wannan akuyan shikenan sai in je in siyo riga mai kyau. Ba wa a ce za a naɗa ni sarauniyar aljanu a ce ba ni da riga wadda zan sa a wannan ranar naɗi, ai ba zai yiwu ba." Tana ta murna za ta dai ta sace akuyan nan ta kai kasuwa ta siyar. Ita kuma Saratu da ta ga ɗan uwanta ya rikida ya zama akuya ta dinga kuka, ta dinga kuka, ta dinga kuka. Shi ma ƙanin nata ya dinga kuka abin tausayi. Tana cikin kukan nan kawai sai ga wani ɗan sarki nan akan doki kyakkyawa da shi. Wannan ɗan sarkin sunansa Mujahid. Yana ganin ta kuwa ya ce wa Saratu, "Baiwar Allah, me ya same ki? Me yasa kike kuka ke kaɗai a cikin dajin nan? Da ke da wani ɗan akuya a kusa da ke?" Shikenan Saratu ta share hawayenta. Ta ce, "Sunana Saratu, wannan kuma akuyan da kake gani a kusa da ni, ƙanina kenan Abdulhadi, wanda na fi ƙauna fiye da komai a rayuwata. Ban sanya aka yi ba, mun baro ƙauyenmu domin mu tafi ƙauyen da ke gaba, mu inganta rayuwarmu. In samu aiki mai kyau da zan dinga ciyar da kaina da ni da ɗan uwana. Kaga kuma wannan jarabawa ta same mu, ni ban sanya aka yi ba. Kawai naga yana ta tari, yana ta tari, yana ta tari. Ya buɗe baki zai min magana kawai sai na ji kukan akuya. Kafin ka ce me ya rikida ya zama akuya. Wannan labarin kamar tatsuniya." A hankali Mujahid ya faɗi haka a ransa. Mutum ya zama akuya? Sai ya ce mata, "To shi kenan, babu damuwa, yanzu idan ba za ki damu ba, ki hau dokin nan nawa da ke da ɗan uwanki, in kai ku gidanmu, wato gidan sarki, ku samu rayuwa mai kyau mai inganci. Daga yau ba za ku kuma shan wahala ba." Saratu ta ɗan yi jim, can kuma sai wani tunani ya zo mata, ta ce, "To, ban san dalilin da ya sa ɗan uwana ya rikida ya zama akuya ba. Wataƙila akwai aljanu a cikin dajin nan. Ni ma fa zan iya rikida in zama kura. To ya kenan? Kawai gwanda na bi shi." Shikenan ku ta yanke shawara ta ɗauki ɗan ƙanin nata suka hau dokin Mujahid. Mujahid ya ja su ya kai su har cikin gidan sarki. Suna isa ko ya ba da umarnin a bata duk wata kulawar da ta dace, duk abin da take buƙata a yi mata da ita da ɗan ƙanin nata, kuma ya ba da umarnin cewa kada wanda ya sake ya damu ƙaninta ko ya zolaye shi. Shikenan kuwa Saratu da ɗan ƙaninta suka ci gaba da zama a gidan, ana ba su kulawa. Ƙanin nata kuwa wato Abdulhadi, duk da yake ɗan akuya ne, amma mutanen gidan suna son sa domin yana son wasa. Kullum ka gan shi yana cikin tsalle-tsalle abinsa, kuma babu wanda ya taɓa zolayarsa ko ya faɗi wani abin da zai ɓata masa rai. Amma fa ita Saratu duk da wannan rayuwar da ta samu tana cikin tashin hankali matuƙa. Kullum tunaninta ya za a yi ɗan ƙanin nata ya rikida ya dawo mutum. Duk da cewa ta samu rayuwa wadda take so, amma hankalinta ba a kwance yake ba. Abincin ma ba iya cinsa take ba sosai. Kullum a cikin kuka take, musamman idan ta ga ɗan uwan nata yana tsalle-tsalle. Kullum sai Saratu ta je lambu ta zauna tana ta kuka. Shi kuma Mujahid kullum sai ya je ya rarrashe ta. In ya rarrashe ta ya bata labarai masu daɗi. A haka a haka a haka kullum har ya ji ya fara son Saratu kuma yana son ya aure ta. Amma ya kasa gaya mata domin ya san cewa akwai damuwa a ranta, damuwar ɗan uwanta da ya rikida ya zama akuya. Sabida haka Shi ma dai sai ya fara iya ƙoƙarinsa domin ya ga cewa wannan ɗan uwan nata ya rikida ya dawo mutum, amma ina, abu ya ci tura. Wata rana sai tafiya ta kama Yarima Mujahid zuwa ƙauyen da ke ƙetare. Sabida haka da shi da dakarunsa suka kama hanya suka tafi. Wannan tsohuwar aljanar wacce ta maida Abdulhadi akuya, daman can bata bar su ba, tana ta bibiyarsu a gidan sarki. Sabida haka da dai ta ga cewa Yarima Mujahid ya yi tafiya, sai ta ɓadda kama, sai ta sake rikida ta zama tsohuwa, amma ba waccan tsohuwar da suka ga ruwa a gabanta ba a yayin da suke tafiya a cikin daji. Wannan karan wata tsohuwar daban ta rikida ta koma. Kun tuna wannan lambun wanda Saratu take shiga ta zauna kullum ta yi ta kuka? Sai wannan aljanar ta je ta shiga cikin wannan lambun ta ɓuya a bayan wata bishiya tana ta jiran isowar Saratu. Ba da jimawa ba kuwa sai ga Saratu da ƙanin nata Abdulhadi, wato akuya. Ta tsaya tana ta rarrashinsa kamar yadda ta saba, tana hawaye tana cewa, "Allah sarki ɗan uwana, na yi iya ƙoƙari na in ga cewa ka sauya daga wannan akuyan ka koma mutum kyakkyawan yaro kamar yadda kake. Amma abu ya ci tura. Ko da yake ba zan gajiya ba, inda rai da rabo, kuma ba zan fidda rai ba." Tana cikin faɗin haka kawai sai ga wannan tsohuwar ta salallabo ta biyo ta bayanta. Tana zuwa ta ce mata, "Saratu, na san mecece damuwarki." Saratu a cikin firgici ta ce wa tsohuwar, "Wace ce ke, kuma ta ya aka kika san sunana?" Sai tsohuwar ta ce wa Saratu, "Wannan ba shi ba ne yake da muhimmanci. Abu mafi muhimmanci yanzu shine yadda ƙaninki Abdulhadi zai rikida ya dawo mutum. Ko ba haka ba?" A cikin farin ciki ta ce, "Eh, haka ne, haka ne, za ki iya dawo da shi mutum?" Sai tsohuwar ta ce, "A'a, ke dai za ki iya dawowa da shi mutum idan har za ki iya sadaukar da kanki." Saratu ta ce wa tsohuwa, "Gaya min ko menene zan yi?" Sai tsohuwa ta ce da Saratu, "Idan har za ki iya sadaukar da kanki, ke ki rikida ki koma wannan akuyar, in ya so ɗan uwanki ya rikida ya koma mutum, shikenan, ba abu ba ne mai wahala." Saratu ta ce, "Me? To idan na rikida na koma akuya, waye zai kula da ɗan uwan nawa?" Tsohuwa ta ce, "Wannan kuma matsalar ki ce, ki dai yi tunani. Idan za ki iya sadaukar da kanki, shikenan, yanzun nan sai ki rikida ki koma akuya. In ya so ɗan uwanki sai ya rikida ya koma mutum, ki ci gaba da ganin shi a matsayin mutum kina jin daɗi. Idan ba haka ba kuma ni kin ga tafiyata." Saratu ta ce, "Tsaya, tsaya, tsaya." Ta kalli ƙanin nata, hawaye ya zubo mata. Tana son ta kasance a mutum yadda take, amma kuma tana matuƙar ƙaunar ɗan uwanta, ba ta da kowa sai shi. Saratu ta ce, "To na yarda." Kawai tsohuwa sai ta miƙa wa Saratu ƙwaryar ruwa a hannunta. Ta ce, "Sha ruwan nan, kina sha kuwa za ki rikida ki koma akuya. Shi kuma ƙanin naki ya rikida ya koma mutum." Nan take Saratu ta tuna da wannan ƙwaryar. Sai ta tuna cewa ƙaninta Abdulhadi ya sha ruwa a cikin wannan ƙwaryar a cikin daji. Sai ta ce, "La, ko ke ce kika mai da Abdulhadi akuya don ya sha miki ruwa?" Sai tsohuwa ta bige da dariyar mugunta, "Ha ha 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 ha. Ni ce nan, in kin ga dama ki sha wannan ruwan ki rikida ki koma akuya, ƙaninki ya dawo mutum. In ba ki ga dama ba ki kele yadda ruwan, ƙaninki ya kasance a akuya har abada." Saratu ta ce, "Ba zan taɓa yadda da ke ba, ko da na sha ruwan nan ba za ki dawo da Abdulhadi mutum ba. Ta ya za a yi na yadda na amince da matar da bayan an sha mata ruwa an ba ta haƙuri, an ba ta haƙuri, amma ta kasa haƙura, ta sauya halittar ɗan ƙaramin yaro ta mayar da shi akuya? Ba zan taɓa yadda da ke ba. Sai dai idan za ki fara dawowa da Abdulhadi mutum, to na yadda, ni kuma zan sha wannan ruwar in ya so in koma akuya." Tsohuwa ta ce, "In dai abin da kike so kenan, to ai babu matsala." Sai ta sa hannu a jakarta ta ciro jan tufa ta wurga shi can bayan bishiya. Kawai Abdulhadi yana ganin wannan jan tufan ya tafi da gudu ya je ya kama tufan nan ya ci. Na ci kuwa sai ya rikida ya dawo mutum. Saratu tana ganin haka hawaye suka zubo mata. Tsohuwa ta ce, "Yi maza kafin ya dawo ya ganki ki cika alƙawarinki, idan ba haka ba kuwa yanzun nan in sake mai da shi akuya. Kyan alƙawari cikawa." Sabida haka sai Saratu ta shanye wannan ruwan na tsohuwa. Tana shan ruwan nan kuwa sai ta rikida ta dawo akuya. Ita kuma wannan tsohuwar tana ganin haka sai ta yi maza ta rikida ta koma Saratu. Sabida haka da Abdulhadi ya taho da gudu sai ya ga wannan tsohuwar ya ɗauka Saratu ce. Sai ya rungume ta yana, "Ya Saratu, ya Saratu," yana ta kuka. Ita kuma wannan tsohuwar da ta rikida ta zama Saratu sai ta rungume Abdulhadi, ca take, "Abdulhadi ƙanina, wayyo na yi kewarka, ashe za ka dawo izuwa gare ni," kaza kaza, ta dai ci gaba da kukan ƙarya na munafunci. A yayin da ita kuma ainihin Saratun tana nan a matsayin akuya, tana ganin abin da ke faruwa tana ta kuka, Ba ta iya magana sai dai ta ta kukan akuya, me me. Tsohuwa ta ja Abdulhadi suka shige can cikin gidan sarki. A yayin da suka je ƙofa sai suka ce kada a sake barin akuyan nan ta shigo ciki. Wato kenan ta hana Saratu shiga gidan sarki. Haka Saratu ta tsaya a ƙofar gurin nan har gari ya waye. Duka sanyi da iska da komai a kanta ya ƙare a wannan daren, abin tausayi. Washe gari da safe sai ga Mujahid nan ya dawo daga ƙauyen da ya je. Da ya tsohuwar aljana ta ƙillara ido ta gan shi, sai ta tafi da gudu ta je ta same shi, sai ta ce masa, "Yarima Mujahid, barka da dawowa, ka ganni a cikin farin ciki ko? Dan uwana Abdulhadi ya dawo mutum, ya rikida ya dawo mutum." Mujahid ya ji daɗi sosai. Ya ce a ransa, lallai Saratu tana cikin farin ciki, to a wannan lokacin ne ya kamata in bayyana soyayyata a gare ta. Nan da nan Mujahid ya gaya wa Saratu cewa yana so zai aure ta. Kada ku manta fa, ba fa Saratun gaske ba ce, wannan aljanar ce da ta rikida ta dawo Saratu. Saboda haka nan da nan ta yarda. Nan da nan Mujahid ya sanarwa da mahaifinsa sarki cewa yana so a ɗaura masa aure da Saratu. Sarki ya amince, aka saka rana. Gaba ɗaya garin ana ta murna, ana ta murna cewa Yarima Mujahid zai yi aure. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sai rana auren ya zo, aka ƙawata gidan sarki da kayan ado iri-iri. Gidan ya cika maƙil daga baƙi daga ko'ina sassa daban-daban na duniya. Shi kuma ango Mujahid ya sha fararen kaya, ya yi kyau abinsa. Ya taho kenan zai shiga inda za a ɗaura aure. Sai ya wuce ta wannan lambun da Saratu take yawan zama a wancan lokacin. Kawai sai ga akuya, wato Saratu, ta taho ta nufo shi da gudu tana ta kuka tana ta me me me. Mujahid ya ɗauki akuyan nan ya riƙe ta a hannunsa ya ce, "Kai, wannan akuya da kyau kike, jebi idanunki masu kyan gaske, sai ka ce idanun Saratu na." Saratu tana jin haka ta ci gaba da kuka tana me, tana ta kukan nan har ta samu ikon magana. Yarima kawai sai ji yayi an ce, "Ni ce Saratu, waccan tsohuwar ba ita ba ce Saratu." Ya ce, "Me zan ji? Kamar akuyan nan tana magana, sake maimaita abin da kika ce." Kawai sai ta kuma cewa, "Ni ce Saratu, wancan tsohuwar ba ita ba ce Saratu." Ya ce, "Ke ce Saratu?" Saratu ta ce, "Eh." Saratu ta bashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Yarima ya fusata. Ita kuma waccan tsohuwar aljana a ɗaya ɓangaren tana cikin ɗaki tana ta shiri. Amarya kenan an sha ƙanshi. Ta tsaya a gaban madubi tana ta kallon adon da ta yi, ta kwai kyau da gaske. Daman burinta bai wuce ta sai riga mai kyau ta sa a jikinta ba. To kuwa gashi ta samu a bagas. Har gashi za a ɗaura aurenta da Yarima Mujahid. Tana cikin wannan kwalliyar nata kawai sai ga Yarima Mujahid ya shigo gurin a fusace da takobi a hannunsa. Ya ce, "Bayyana min kanki yanzun nan, ke wace ce? Ke ba Saratu ba ce, asirinki ya tonu, ki bayyana kanki a surarki na ainihi." Habawa, sai aljana ta bige da kuka, hawayenta yana ɗiga a ɗakin, kawai sai ta rikida ta dawo aljana yadda take baƙaƙirin mummuna. Kafin ka ce me, dakaru sun cika ɗakin kowa da takobi a hannunsa. Mujahid ya ce, "La la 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 la, daman da gaske ne ke kika mai da Saratu akuya? Kike son ki aure ni a matsayin Saratu? To yanzu nan ina baki umarni tun kafin takobin nan ya fulle miki kai, ki dawo da Saratu mutum." Aljana ba yadda ta iya, asirinta ya tonu, gashi ɗaki cike yake da dakaru. Kawai sai ta fito da tufa a cikin aljihunta ta jefa a ƙasa. Saratu tana cin tufa sai ta rikida ta dawo kyakkyawar budurwa kamar yadda take, son kowa ƙin wanda ya rasa. Abdulhadi yana ganin haka ya zo ya rungume ta da gudu, suka rungume juna suna ta kukan farin ciki. Bayan sun gama 'yan koke-koken nasu ne, Saratu ta je ta sauya ta saka kaya masu kyau. Aka ɗaura mata aure da ita da Yarima Mujahid. Shikenan Saratu da ƙaninta Abdulhadi sun samu daula, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da annashuwa. Yaran Anta Anani, idan har kun shirya, ku zo in raka ku har garin maficin Kaba. Ku je gidan sarki, ku je ku ga Saratu da ƙaninta Abdulhadi inda suke cin duniyarsu da tsinke. Da ba dan kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.